Le grand chancelier est là. Ah, ok, Inch'Allah. Yeah, ouais, ça va. Merci. Merci beaucoup. Ok.
Allez-y.
Ah, ok. Comment vont les gendarmes ?
Allez-y.
Ils sont calmes. Ça va. Donc c'est tant mieux. Il faut s'entendre toujours. Ya, c'est bon. Kai. Ya, lalle commando ne ya zo. Ya, ko ce ni din dai ne an ga. Shi ne ko? Lalle shi ne. Hayya.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul ithnaini, yau Litinin ce, lundi, a 27 ga wata na 5 na musulunci, Jumada Ula, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, le 17, 17 ga wata na 11 Nuwambar, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun kalli wannan bidiyo da kyau tare da ni. Tabbata haƙiƙa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Président de la République du Niger, ya sauka a garin Maraɗi a jiya. A cikin wannan bidiyo da muka kalla, kun kalli mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ɗauki wani yaro, kuma ba shi ne na farko ba a cikin wannan rangadi nasa. Ce ni kai wannan yaro shi ne na uku da ni ga ya ɗauka a cikin wannan rangadi. Akwai ma yankin Tawa, ɓangaren Konni da sauransu da aka yi ta muko masa yara, wanda da yawa masu ɗauka ba su ɗauka ba. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ni a son in tunatar da ku wasu hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da ɗaukar yara, wanda duk mutumin da kaga yana ɗaukar yara, alama ce ta rahama a cikin zuciyarsa da tausayi da jinƙai. Wanda ba ni na nice ba, wannan magana ce, faɗa ce daga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada ku yi gaugawa. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam yana zaune a majalisinsa, yana ɗauke da Hassan. Sai ga wasu tawaga ta Larabawa sun zo inda shike. Baya an gama gaidawa, sai wannan bawa Allah daga cikin Larabawan, ku tambayi malamai su sun sani, ma'abuta ilimi waɗanda suka yi zurhin karatu, masana hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam da tarihi. Wannan bawa Allah sai ɗaga huska ya dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ashe kai kana ɗaukar yara?" Ya ce, "Ai mu ina da yara sun kai kaza ce, amma ba ni ɗaukar yara." Wanda abu ne wanda yake nuna girman kai gare ni ko gare ka ko gare shi idan ka ji kana ƙyamar ɗaukar yara. Alama ce ta girman kai da rashin rahama a cikin zuciya. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan bawan Allah, "Mi za mu iya yi maka har idan Allah ya zare rahama a cikin zuciyarka?" Wai ashe ɗaukar yara rahama ce, tausayi ne, jinƙai ne a cikin zuciyar duk wanda kaga yana ɗaukar yara da hannayensa. Wannan ba karo na farko ne ba da kuka ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani an muƙo masa yaro ya rungume. Hadisi na farko kenan, wanda ɗaukar yara ne ya so ku fahimci cewa alama ce ta rahama, jinƙai a cikin zuciya wanda kaga yana ɗaukar yara.
Da haka wallahi mutanen Nijar sai ku gode wa Allah. Allah ya taimake ku da jagora mai albarka, mai tausayi, mai rahama a cikin zuciyarsa. Hadisi na biyu wanda yake nuna duk mutumin da kaga yana damuwa da al'amari yara, mutum ne mai rahama da jinƙai a cikin zuciyarsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku tai ku tambayi malamai, saboda tausayi da rahama da jinƙai akan yara, akwai lokacin da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallah, saboda tausayi yakan ɗauka Hassan ya rungume sa, ya yi kabbara, ya yi fatiha, ya yi sura, ya yi ruku'i, sai iya tafi wurin sujuda sai ya aje shi, ya kai goshinsa, iya gama sujuda ta farko da ta biyu, iya ɗago sai shi rungumo shi ga kafaɗar shi, shi miƙe shi ci gaba da ƙira'a. Wanda abu ne wanda ke nuna tausayi da jinƙai na zuciyar mutumin da kaga yana yin haka. Hadisi na uku, ku tai ku tambayi malamai game da yara. Yanda kuka ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani iya ga yara sai ya tsaya, yana jin daɗi har yana ɗaukar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, nakan kasance in shiga sallah, in yi kabbara, ni ya so in tsawaita sallah, ma'ana in tsawaita karatu, sai in ji kukan yaro, ma'ana matan da ke baya gare su suna ɗauke da yara, sai ya ji yaro na kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai in yi ƙoƙari in tsakaita sallata saboda tausayi da jin abin da uwa take ji yayin da ɗanɗanta yake kuka. Saboda haka sai in yi ƙoƙari in tsakaita sallata, in yi ruku'i, in yi sujuda, in sallame, saboda abin da na san uwa take ji yana duka zuciyarta lokacin da ɗanɗanta yake kuka. Wannan fiyayyen halitta kenan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farin jakada. To haka duk mutumin da kaga yana kula yara, duk mutumin da kaga yana ɗaukar yara, duk mutumin da kaga yana mu'amalanta 'yan yara, wallahi tallahi ko ka so ko ba ka so ba, mutum ne mai imani, mutum ne mai tausayi da jinƙai a cikin zuciyarsa. Wannan kuma siffofin gaba ɗaya sun tabbata ga mai girma shugaban ƙasa, Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tiani. Tarihi na ya nuna, akwai bidiyo ka ku ta gani. A cikin rangadin ga nashi yaro nawa aka muka mai ya ɗauka? Ka taɓa ganin shugaban garinku ko ɗan ɗansa na ya rungume? Ina son ka bada amsa. Ko ɗan ɗansa na ka taɓa gani ga hoto ya ɗauko ya rungume? Balle ɗan ɗan wani. Ga titi bai san ko ɗan wana ba a bashi ya ɗauka ya runguma kamar ɗansa. Ka taɓa gani? Wallahi wannan shi ke nuna muku sadaukantakar wannan bawan Allah. Wannan shi ke nuna muku zaɓin Allah. Al'umman musulmi na cikin gida da na waje, 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda suke fatar Nijar ta ci gaba, ta kasance shakalla watan sallah, wallahi ku hito ƙwanku da kwarkwatanku ku kama mu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani domin ya gina muku ƙasar Nijar. Wannan bawa Allah zaɓin Allah ne da Allah ya zaɓar muna domin ya ciyar da ƙasar Nijar gaba akan danniya da zalunci da mugunta da aka shuka ma ƙasar Nijar shekaru aru-aru tun lokacin da ake cewa an bata 'yancin kai na ƙarya. Saboda haka Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka shimfiɗa mana arziki a ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabannin ƙasar Nijar, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka taimake sa, Allah ka taya sa riƙo, Allah mun baka amanar shi, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah ka shige masa gaba a cikin al'amuransa, Allah ka yi masa ruwa, ka yi masa tsaki a cikin al'amuran ƙasar Nijar. Duk wanda ya tinkare sa da sharri, Allah ka durƙusar da shi. Duk wanda ya tinkare sa da sharri, Allah ka mai san mashi a cikin maƙogaron nan sa. Duk wanda ya tinkare sa da makirci, Allah ka durƙusar da shi. Duk wanda ya tinkare sa da makirci da tuggu da sharri, ya Allah ka maishe shi a cikin maƙogaron sa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Mu kan mutanen Nijar ba abin da za mu yi sai godiya gare ka Allah. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah muna ƙara gode maka da ka taimake mu da wannan jajirtaccen shugaba, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah mun gode maka, Allah muna ƙara gode maka. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi Wa barakatuh.